Fage ne da za ka yi abin da kake so, to sai ka yi. Amma in dai Annabi ga yanda ya yi, to tsaya nan wurin. Amma in aka baka fage ka yawo, to ka yi yawonka. Shi sa muke bambantawa kullum, ku ji mun ce nan duk abin da ka ga dama ka je ka yi. Saboda me? Saboda an baka fage, an baka dama. Amma inda ba baka dama ba, kada ka yi. Dan me? Dan a zauna lafiya, abubuwa su dinga tafiya akan ƙa'ida, akan tsari. To amma sai ka je ce wahayi na bi salam ko assalamu alaika ya habiballah ya Rasulallah, kamar yana masallacin Madina, ko kuma don ka ce da shi ba haka ake ba, sai kuma ya ce baka san Annabi, sarkin san Annabi. Wai kai kuma sai ya ce baka san Annabi, ko kuma a ina ya duba zuciyarka baka san Annabi. To duk waɗannan abubuwan su suke kawo mana addinin siyasa, shi ya cuce mu, mu musulmi a duniya gaba ɗaya, saboda son zuciya da jahilci. Siyasa addini tana da kyau, amma addinin siyasa bai da kyau. Mutane su mai da addini ya zama siyasa, ra'ayi, in ba a yi abin da suke so ba, da jahilcinsu da iliminsu da fahimtarsu ya zama laifi. Wannan idan ka zo kake dan ganin damarka ka ce assalamu alaikum ya rasulullah, wannan ba laifi. Amma idan ka zo ka nuna cewar kamar wata ibada ce aka sa ka wanda ba a sa ka ba, kuma da ka zo ka ce ba a sa ka ba amma ya halatta ka yi, amma ragowar waɗanda ba sa su kada su fara dan ba a sa su ba, sai mutum kuma ya ce ya baka san Annabi, kamar shi ne ya fi kowa san annabin, kamar annabin ma nasa ne. Ba gaira ba dalili da mutane suke so su yi kafullo, ba daidai ba ne irin waɗannan. Abin da yake na ilimi ka bawa ilimi, abin da yake na addini ka bar shi na addini. Komai ka yi shi akan ka'ida, inda aka baka yanci ka je ka yi kayanka. To da abin da ake nema da kai shine Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sai mutum ce ai ba a hana ba, a hana ba. Inda laifin yake ka ɗauka wanda bai yi ba ya laifi. Amma ka tsaya akan kayanka, in wani ya zo shi ce bai karanta haka ba ko bai yarda da haka ba, ka zo ka ce shi kuma ya laifi, za shi ne ba daidai ba. Kamar.